Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK wani hannun injiniyarin Arewa Computer. Duba la'akari za ku ga akan harkar forex da kuma harkar cryptocurrency mukan iya fitowa duk mai bayanai idan abu zai faru mu ce kaza ko kuma kaza kaza. Har wata makaranta muka wallafa saboda koyar da forex trading da crypto market gaba ɗaya. To zan ba ku labari mai daɗi cewar DM market ya riga ya ƙare. Yanzu za a fara komawa backup na kasuwa. So kasuwa ta wata recovery. To yaushe za ta fara recovery? To yanzu shawara ne ta rage ga mai shiga rijiya, me ya kamata kai? Shi yasa muke ce muku duk lokacin za ku shiga harkar nan, ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi akan abin nan. In ka nemi ilimi akan abin nan, baka da buƙatar wani baka signal. So a yanzu a nan gurin akwai abin da nake so in gaya muku a nan gurin. Akwai abu guda uku zuwa huɗu choice da zan baku. Akwai tokens da coins zan iya baka ka siya. Wannan token da coin zan baka siye su, za su iya maka times 100, times 50, times kai akwai wanda zai iya maka times 200 ba. Ina da yakinin haka insha Allah. So amma kasa wuce daga ɗaya zuwa 10 zan iya baka. To idan ka ce adadin guda kaza kake so in baka, zan baka, amma sai ka biya ni. No, kawai zan gaya ma, zan ma bidiyo ne, zan kuma gaya ma da inda zaka siye su. Zan ma ga inda zaka je ka siya, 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 kuma ga adadin dala ka dala kaza zaka sa, sannan ga adadin kwanaki, watannin da za su yi ko kuma shekarar da za su yi. Kawai kar ka siyar har wannan lokacin yayin ka saka dala kaza. Wani ma ya ce ka sa masa 20, wani ma 10 zan ce ka saka kawai. Zaka ji kawai ko kuɗin ba wahala. Duka almost ko ba ka da kuɗi, in kana da $100 zan iya dararraba ma ita ne gama za ka kasa ta. Za kuma ka sha mamaki. Labarin da zan baka anan shine, duk lokacin da aka shiga DM market, in za a yi backup, lokacin da wasu suka karye, lokacin wasu za su tashi. To wataƙila da akwai waɗanda su ba su ma da kuɗi a harkar nan kuma su gudu ba, so za su iya backup. To gaskiyar lamari wannan karan private, wannan private signals, ka duba kasan description za ka ga namba na, ka ɗauka, sai ka yi min magana. In ka yi magana, coin kaza nake son saya, in gaya ma ga tsarikan na, in gaya ma dokata, in gaya ma policy da za ka yi. Eh, na yarda. To ga adadin kuɗin da za ka bani na ƙwaya kaza kake so, ƙwaya kaza kake so, to ga adadin abin da za ka bani, in gaya ma ga yadda za ka yi kashe su, ga za ka yi. Amma tabbas in gaya muku, Bitcoin yana recovering ne yanzu. Zai iya kaiwa irin a wannan shekarar zai iya kai dala irin 35,000, dala 30,000, har irin da takwas da bakwai ɗin ya ɗin haka ne. So bull run kuma zai dawo. Yaushe ne zai dawo? Wannan ba hurumi na ne in zo in gaya ma a nan ba. Wani Allah wanda muke tare da su sun san duk abin da muka da su a VIP, sun sanya muka da su insha Allah. So insha Allah dai ina ƙara gaya muku dai, market za ta yi recover insha Allah. So mai buƙata sai magana. Wannan karan ustaz kuɗi yake nema, sai ka biya ni, sai ka biya cash, ni kuma sai in baka. Yawa, to kun ji tsarin yadda yake insha Allah. Sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Mai buƙata sai magana. Akwai namba na mai 08069849170.